Da sauransu. Ke kuma mijinki ba a hore shi da irin wannan ba tun asali ma. Mu culture ɗinmu, al'ada ɗinmu bai hori maza da su zama haka ba. Kamar da na faɗa, duniyar maza ne. A gida ma mu muka fara yi wa kanmu. ‘Ya'yanki maza ba abin da za ki sa su, su sarakai ne a gida, ba za su yi komi ba, su sai dai a yi musu. To ta ina wannan yaron kike so ya girma yanzu ya yi aure ki ce ya yi miki wanke-wanke? Zai yiwu? Ta ina zai miki girki kamar yadda wancan suke, wanda su a gidansu sun tashi mace za ta iya girki, namiji zai iya girki. Zai iya shiga kicin duk lokacin da ya ga dama ya soya kwai ko ya dafa abinci. Ƙanwarsa za ta iya tambayan shi ta ce, "Dan Allah ɗan dafa min kaza," kuma zai shiga ya dafa mata. Maman shi za ta iya cewa, "Ɗan shiga ka yi mana pancake ko ka dafa mana tuwo," kuma zai yi. Ke kuma kwata-kwata a naki al'adar miji bai san hanyar kicin ba ma. Abinci in ya ci sai dai a ɗaga plate ɗin. To ta ina za ki ce ya shiga miki kicin tsakani da Allah ya miki girki, kuma girkin nan a zauna lafiya? Ai ba zai yiwu ba. To wani abun idan muka kalle shi, mu kalle shi kawai da sunan kallo, a babin kallo, mu ji daɗin mu a iya mun kalla. Amma kar ka tilasta wa namiji ka ce wai sai ya yi maka abin da ka ga wani namijin yana yi wanda shi ba a hore shi da wannan ba. Haka kai ma namiji. Shi namiji a duk lokacin yana gani kamar duk wata mata a waje tafi matarsa. Ina maganan mazan da ba su san menene kasancewa namiji ba ma. Shi yana ganin he is never satisfied with matan da yake da ita a gida. Duk matar da ya gani a waje yana ganin tafi matarsa. Duk matar da ya gani a waje yana gani kamar wata aba ce daban ba irin wanda ya ajiye a gida ba. Wani ma har zaka ji yana iya buɗan baki ya ce mata, "Ke ba kya ganin wane? Ke ba kya ganin matan wace? Ai matan wace tana yi wa mijinta kaza, matan wane tana yi wa mijinta kaza, ke me yasa ba kya yi?" To ai abin da bai fahimta ba, ke daban, ita kuma daban, shi ma daban, shi ma wancan daban. In yana son irin wancan sai ya je ya aure ta. Tun da farko sai ya aure ta ko ya auri irinta. Mun fahimta? To kallo yana jawo mana matsala. Malam yana ba da labari. Ya ce akwai wata mata da Allah ya ba ta dukiya. Wata rana mijin yana nan yana ta bibiyanta, yana so ya mallake wannan dukiyan. Bai samu ba. Ya ce wata rana bai je aiki ba, yana kwance. Ta yi mishi breakfast, ta gama komi. Kawai sai ta ji an ɗauki filo an danne ta da filo. An danne ta sosai da filo, sai Allah ya bata sa'a ta fincike kanta. Ta ce, "A'a, yaya haka?" Sai ya ce mata, ai wallahi wrestling ya kalla yana so ya gwada. Just imagine, wai wrestling ya kalla yana so ya gwada. Aka ce da aka yi bincike sai aka gano cewa yana ƙoƙari ne ya kashe ta saboda ya mallake wannan dukiya. To kallo ya nuna mana mu zuba wa mazanmu guba a abinci su mutu, su ma su zuba mana abinci mu mutu. Irin waɗannan abubuwan duka da ba mu san su ba. A kalle-kallen nan muka gan su muke koya. Wani lokaci kallo ba ma illan shi kawai ma wannan ba, hatta ɓata lokaci. Sai ka zauna kana kallo, musamman wannan Arewa 24 inda aka kawo mana wannan masifa, wannan jaraba. Da ni kullum nake cewa inda ina da iko zan yi banning ɗin shi. Wasu mata suna ce min ai akwai abubuwa masu mahimmanci da ake yi a ciki. Amma idan muka yi weighing abubuwan da suke ciki masu mahimmanci da marasa mahimmanci, wa'anne ne suka fi yawa? Kuma al'ummanmu da me ta ribata da shi, alkhairi ko sharri? Tsakani da Allah. To sai mu zauna mu yi ta ɓata lokaci a wannan abubuwan. Yes, akwai nishaɗantarwa, akwai nishaɗi a wani kallon. Amma kada ya zama shine priority ɗinki a yininki, babu abin da kike yi mai mahimmanci sai kallo. Wallahi asara ne wannan ba ƙarami ba. Idan muka duba Suratul Asr, za mu san lallai kallo yana zai samu cikin masu asara. Saboda haka wannan kallo yana kawo mana matsala sosai, ki bar abinci ya ƙone da sauransu. Haka kuma wannan social media an gaggaya mana illolin shi, ba sai na shiga sosai ba. Mun fahimta? To ya kamata mu kula sosai. A cikin matsaloli da muke da shi na gaba shine maza sun gagara fahimtar ainihin ma'anar wannan. Malam bai kawo ba, wasu na ɓangare na kawo abin da ni ma nake ganin sukan zama manya-manyan matsaloli a cikin zamantakewan aure. Kaman shi namiji, ko in ce yawancin maza, ba su fahimci ainihin ma'anar abin da ake nufi da shugabanci a cikin gidan aure ba. Kuma wannan yana haddasa mana matsaloli sosai sosai. Shi namiji a nashi tunanin da aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ai fifiko ne.
Allah ya fifita shi, Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi izza, ya bashi wani makami da zai take ki ta yanda yake so. Shi yasa za ka ga da yawa daga cikin maza suna cewa mata sun rena su, ko kuma idan ya faɗi magana baya so ki tsallake, kaman maganan Alkur'ani ne. To kuma na ga ko a zamantakewanmu, Allah shine wanda idan ya faɗi abu bai kamata kowa ya tsallake ba. Amma Allah ma yakan rintse mana ido, Allah yakan ɗauke ido akan abubuwan da muke yi. Ai in ana maganan shugabanci aka ce Allah, an gama. Shine komi a shugabanci, shine zan ce yawwa a mulki ko? To amma Allah ma yakan rintse ido. So amma su maza suna gani kaman mulki taka mata ne, mulkin kama karya ne. A'a, mulki da ake nufi da shi a cikin gidan aure, da namiji zai fahimta, mulki ne na shugabanci, mulki ne na responsibility, na khidma, ka ɗauki nauyi ka tsaya. Da aka ce arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wannan qawama ɗin ana so ka zama protector na mace ko ta wani angle, ba kawai na finance ba, ba na ci da sha da tufafi da sauransu ba, hatta psychology ɗin mace ka zama kana shugabancin shi. Ba mulki ba ne ka san abubuwan da matanka take so, komi ka ce kai dan baka so ba za a yi ba. Ba mulki ba ne. Shi mulki da yake cikin gidan aure mulki ne na ka duba ka gani ta ina za ka kyautata mata. Kuma ita mace duk lokacin da ta samu irin wannan mulkin, naturally a yanda a fitra ɗin halittanta, a yanda Allah ya halicce ta, muddin ta samu wannan ƙawama ɗin, to za ta yi submitting subconsciously, ba tare da ta sani ba ma za ta miƙa maka wuya. Mace baka ce mata ki yi min biyayya, mace baka ce mata dole ki bi abin da na ce. Wallahi actions ɗinka da abubuwan da kake yi shi zai sa mace ta bi ka. Idan ka zama mata ƙawam, ka zama mata ƙawam, to ita kuma za ta zama maka bai wadda ba abin da za ka iya ce mata ta yi ba ta yi ba. To amma mazanmu kaɗan ne suka fahimci wannan. To wannan yana kawo mana matsala sosai da sosai. Abu na gaba shine kishi ta ɓangaren mata da maza. Dukkanmu kowa yana da kishi, matan suna da kishi, mazan ma suna da kishi. Kuma shi ma fitra ne, haka Allah ya halicce mu, dukkanmu muna da kishi. Asali ma an ce wai mazan sun fi kishi. To amma wani irin kishi ya kamata mu yi? Zan ba mu labarin wata da kwanan nan, waɗanda suke bi na sun ji labarin watakila a shafi na. Wani mutum ne a ƙasan Egypt nake jin wani malami da na daɗe ina bin shi, ana ce min shi Sheikh Umar Abdulkafi, yana ba da labari, ya ce an yi wani lokaci da wata mata a ƙasar Misra, mijinta ya yi aure ba tare da ta san ya yi aure ba, shi bai sanar da ita zai yi aure ba, amma ita ta san zai yi auren. Aka yi shekara 22 ana zaune haka, bai gaya mata ba, kuma bata taɓa confronting ɗin shi ba, taɓa nuna mishi cewa ta sani ba. Ana zaune, ana zaune, wani lokaci sai Allah ya mishi rasuwa. Sai ta gaji dukiya mai yawa, ana maganan miliyan 400 ta gada. In kika yi converting kuɗin Najeriya a yanzu ba kaɗan ba ne. Da ta gaji wannan kuɗin, ita ta san cewa yana da wancan matar, amma duniya bata sani ba. A nata adalcin sai ta ce a cikin wannan dukiyan ita ma wannan matan tana da nata kason. Sai ta cire mata miliyan 200. Sai ta kira ta, ta neme ta a waya, ta kira ta, ta ce mata, to ga abin da mijina ya bari, duk da duniya bata san ya aure ki ba, amma ni na sani. Gashi, ki zo ki karɓi dukiyarki. Abin da zai baku mamaki, ita wannan da aka kira sai ta ce mata, baiwar Allah, bani da haƙƙi a wannan dukiyar. Dan mijin nan da kike cewa mijina ne, wata 11 da suka wuce mun rabu da shi, ya sake ni. Wallahi wannan labari na zauna na yi tunani mai tsawo a ciki. Wannan labari da za mu yi irin shi, da za mu kwatanta irin wa'annan, ba fa zamanin sahabbai ba ne wannan abin ya faru. Da za mu kwatanta irin wannan, kar ku ga matan da suka kira muke tattaunawa da su, dan na ce ku tattauna da junanku ko kuma mu tattauna tare. Mata da yawa sun kira ni. Wata take cewa wallahi ba zan bata kuɗin nan ba. Wata take cewa ai wallahi ba zan yadda ma ya auri watan ba. To ina kika sani? Ai ya ɓoye miki. Wani rahma ne Allah ya sa ya nuna miki.
To amma mu ga haƙurin da ta yi na wannan shekaru. Bayan haka mu ga adalcin da ta kwatanta bayan ya rasu. To da muna zama da junan, wannan adalci ne ta yi wa kanta. Wallahi ba a mijin ba, ba kuma a wancan ba, a kanta ta yi. Saboda Allah yana nan, kuma aka ce inna rabbaka labil mirsad. To ta tsoraci wannan haɗuwan nata da Ubangiji ya sa ta yi wannan adalcin. Na bar ku daga baya ku tattauna tsakaninku a kai. Ki faɗi abin da za ki iya da abin da ba za ki iya ba. Kishi nature ne. Nana Aisha ma ta nuna kishinta a wurare da dama. Akwai ranar da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, ranar girkinta ne. Ya dawo gida, ya shirya zai yi bacci. Sai kawai ta ga ya tashi, ita ya ɗauka ta yi bacci. Sai kawai ta ga ya tashi, ya shishshirya, ya kama hanya ya fita. Da ya fita sai an ce 13. 13 fa aka rubuta. Ok. To bari in ƙarasa wannan. Sai da ya fita, ita kuma sai ta ɗauka cewa ai ya je wurin sauran matan ne. Sai ta tashi ta bi shi. Da ta bi shi, tana tafiya, tana tafiya a ɓoye a ɓoye har ta ga ya isa Baqi'a. Sai ta ga ya tsaya. Ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Sai ya juya zai dawo. Ta fara sauri za ta koma. Ta ga yana sauri, ita ma ta fara sauri har suka koma, ta riga shi isa. Mutumin da bai da gaskiya yana shigowa sai ya gane tana ta haki, tana ta wannan. Ya tambaye ta, me yake faruwa ne? Ta yi ƙoƙari ta ɓoye, sai ya ce mata ko ta gaya mishi gaskiya ko kuma masanin komi ya gaya mishi. Shine ta ce mishi gashi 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 gaskiya, ni na ɗauka ka je wurin sauran matan ne, na bi ka in ganka. Shine yake ce mata, ke kin ɗauka Allah da manzon shi za su yi injustice, za su cutar, za su iya cutar da ke? To akwai abubuwa da dama da ya kamata mu mata idan mun yi shi, mun fahimta mun yi shi, to wallahi za mu samu maslaha kuma al'umma za ta gyaru. Kamar yadda ɗazu na faɗa, in muka samu nutsuwa, muka samu kwanciyar hankali, za mu fi contributing more, za mu fi contributing effectively to gyaran al'umma. To mu ma ko da mun rasa wa'yancan, akwai abubuwan da za mu iya yi saboda al'umma ta gyaru. Ana ta cewa lokaci ya yi, na lissafo matsaloli wallahi sun kai 20. Kuma dukansu kowanne mai mahimmanci ne, amma mamana ta tsaya a kaina dole in bayar, babu yanda na iya. Zan iya bayar da su daga baya ma waɗanda suke buƙata, don gaskiya kowanne yana da mahimmanci na gaske, kuma kowanne ya kamata mu san da su, mu san wani mataki ya kamata mu ɗauka. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.